Sabon kwamandan rundunar haɗin gwiwa na Operation Haɗin Kai, Major General Waidi Shaibu,
Is to galvanize the officers and men
ya ɗau alƙawarin zaburar da ma'aikata don tabbatar da zaman lafiya mai ɗorewa a yankin. Janar Shaibu ya yi wannan jawabin ne bayan karɓar jagorancin kwamandan Operation Haɗin Kai daga hannun Manjo Janar Gold Chibuisi a barikin soji na Maimalari a birnin Maiduguri. Sabon kwamandan ya ce dole ne mu ci gaba da ayyukan da ake yi kuma mu tabbatar da cewa an dakatar da ta'addanci gabaki ɗaya. Ya ƙara da cewa wajibi ne mu dakatar da tashin bama-bamai da hare-hare da ake yi kan al'umma a jihar Borno da wasu yankunan arewa maso gabas. Ya ce dabarun 'yan ta'adda na baya-bayan nan da suke dasa bama-bamai akan hanya, nan ba da jimawa ba za su dakatar da shi.
Give similar support to the new commander.
Kwamanda mai barin gado General Chibuisi ya buƙaci sojoji da su bai wa sabon kwamanda haɗin kai don cimma nasara wajen ƙarasar da sauran 'yan ta'addan. Ya kuma gode wa babban hafsan hafsan sojojin ƙasa, Manjo General Christopher Musa, da kuma sauran gwamnonin arewa maso gabas baki ɗaya. Daga Maiduguri, Audu Abba Kurama, WTV.